أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, barkanmu da haɗuwa a wannan rana ta 18 ga watan Ramadan a wannan gidan rediyo mai albarka, gidan rediyo na Himma, Himma ba ta ga rago. Muna yi wa Allah Maɗaukakin sarki godiya da ya kawo mu yau ɗin, kamar yadda jiya muka zo muka gabatar da 'yar maƙala, to yau ma gashi Allah Maɗaukakin sarki ya kawo mu. Muna gode wa Allah Maɗaukakin sarki da ni'imominsa waɗanda suke marasa yankewa da ya nuna mana wannan rana. A jiya, idan 'yan uwa suna tare da mu, za su ji sanda muka yi magana akan, ko in ce fara maganar mu akan ƙiyamun laili da muke yi a yanzu, da kuma ƙiyamun lailin da za mu shiga wato ainihin a goman ƙarshe wadda take ƙwanƙwasa mana ƙofa nan da jibi-jibin nan insha Allahu ta'ala za mu shiga cikinta. Mun sani cewa Allah Maɗaukakin sarki ya yabi wasu mutane, ya yabi wasu mutane waɗanda ya raɗa musu suna da muminai a cikin suratul mu'minun. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wallazina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama, su ne waɗanda suke wato ainihin lazimta wa ubangijinsu sujjadan, suna masu sujjada, wa qiyaman, kuma suna masu tsayuwa, abin nufi sallah. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi wa'annan sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam da wannan suna domin su ne mafiya girman halittar Allah Maɗaukakin sarki bayan annabawa. Sai ya yabe su da sunan muminai, wanda a farkon surar ya ce qad aflahal mu'minun, lalle muminai sun rabauta. Su waye muminai? To shine sai kuma ya biyo bayan su da wayannan ainihin siffofi na yabo, wanda daga ciki Allah Maɗaukakin sarki ya siffanta su da tsayuwar dare. Hadisi ya tabbata daga Abu Huraira, hadisin Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam yake cewa man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Wanda yayi tsayuwar watan Ramadan yana mai imani kuma yayi hakan dan neman lada, to ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, za a gafarta masa zunubansa waɗanda suka gabata. Ashe kaga ƴan uwa muna yin asara da yawa. Me asarar da muke yi? Ta yadda zaka ga al'umma ana tahajjudi, ana asham, ana qiyamul laili, amma mutum yana bacci ko kuma yana can yana wasu abubuwa waɗanda darajarsu bata kai sallolin daren ba. Wannan kuskure ne. Kamata ya ce al'umma su gane cewa ka yi wata 11 kana ainihin neman dukiya, kana neman duniya, kana jin daɗin rayuwa. To a kwana 30, wata ɗaya kacal, ba za ka iya haƙura ka bauta wa Allah ba? Wannan ai abin kunya ne gare mu. Ya kamata al'umma mu gane wannan. Kamata yayi mu sallama wa Allah Ramadan ɗinmu baki ɗaya. Kana azumi, kana ibada, wannan shine kake yin Ramadan. Amma kana azumi baka ibada, kawai ka kame daga cin abinci da shan abin sha tsawon rana, amma baka damu da sallolin dare ba, to wannan ibadar ka naƙisa ce, ibadar ka ragaggiya ce. To abin da yake mai kyau shine al'umma mu kula da wannan sosai. Duk lokacin da aka ce yau a dare ya rana ta faɗi, to mu gane cewa kuma lokacin hutu ya ƙare. A Ramadan sai ka tashi kai alwala, ka shiga mihrab, ma'ana gurin ibadarka, gurin da za ka yi ibada, ka yi ta sallah, ka yi ta sallah kamar da muka faɗa a jiya, a sai kasance ka rage wa jikinka da iyalinka ɗan wani kaso wanda yake kaɗan, ka ba wa Ubangijinka kaso mafi tsoka. To shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ma ya gaya mana cewa duk wanda ya yi tsayuwar watan Ramadan Malamai suka ce tsayuwar watan Ramadan shine ka sallaci Ramadan ɗin gabaki ɗaya, kwana 29 ko kwana 30 idan ya cika. Ka sallaci wa'annan ranaku baki ɗaya tare da liman. Domin hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce duk wanda ya tsaya tare da liman har liman ya juyo, abin nufi ya idar da sallah har yayi witiri, yayi shafa'i, yayi witiri, ya idar da sallah ya juyo da sunan an ƙare sallah, to Allah zai gafarta masa zunubansa. Daga cikin kuskuren da muke yi, sai mutum ya ce ai da babu ƙwara ba daɗi, sai ya je ya raka'a biyu ko huɗu, sallama biyu, kawai sai ya tashi ya fita daga masallaci. Wannan bai shiga cikin wato ainihin faɗin ma'anar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce a wanda ya sallaci dare ba, ya sallace ta tare da liman. Za a rubuta masa ladan yayi sallan nafila ne raka'a biyu ko huɗu ko abin da ya sawwaka, amma ba za a kira shi ya tsayuwar dare ba. Domin za Allah sama cewa ya wanda ya aka liman ya juyo ya idar da sallah tare da shi, to za a rubuta mai ladan ya sallaci daren baki ɗaya, kuma za a gafarta mai zunubansa. To kaga yake da kyau mu kula da wannan. In muka shiga masallaci, mafi alkhairin sallah shine wanda za a yi ta cikin al'umma, a ambaci Allah da yawa, a ɗaga sunan Allah da yawa, a cikin taron al'umma da yawa, a yi wa Allah ta'amini da yawa. Idan liman ya ce wala dallin, a samu masu amsa amin da yawa. Wannan Allah Maɗaukakin sarki ya fi son sa. Sannan baya ga ƙiyamun layl da mutum zai yi, to kuma sai a kula da abin da ya shafi ainihin a taimakekeniya. Domin da yawa idan mutane sun yi guzuri na azuminsu, sun sayi wani abinci da za su ci a cikin azumi, to a goman ƙarshe sai ka ga cewa da yawa ya ƙare, ya tafi ƙarewa. Da yawa suna faɗawa halin babu. To a nan gurin ya kamata mu ɗora daga inda muke, domin a farkon Ramadan mutane suna da shi, sun yi tanadi. To ƙarshensa ba su da shi, nasu ya ƙare. Sai ake so ka taimaka musu da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka maka. Domin jin cewa idan na bayar zan rasa, wannan alƙawari ne daga shaiɗan. Allah ya gaya mana cewa ash-shaytanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha. Shaiɗan yana yi muku alƙawarin talauci ne kuma yana umarta ku da alfasha. Alƙawarin talauci shine idan ka bayar zaka rasa. Wa ya'murukum bil fahsha, yana umarta ku da aikata mummunan aiki, shine kakka bayar. Shi kuma wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla. Allah Maɗaukakin sarki kuma yana muku alƙawarin gafara daga gare shi da wata falala, abin nufi ƙari idan ka bayar. Saboda haka mu bayar. Me za ka bayar? Alƙur'ani ya gaya mana cewa sahabbai suna tambaya wa yas'alunaka ma za yunfiqun, suna tambaye kawai me za mu ciyar ne, me za mu bayar? Allah Maɗaukakin sarki ya ce qulil afu, ka ce da su rara, abin da ya rage maka. Idan ka ci yau, abin da ya rage maka shi za ka bayar, shine al'afu. Wato abin da ya yi ragowa a cikin ainihin abin da kake da shi. Saboda haka yana da kyau mu kula da wannan. Allah Maɗaukakin sarki ya yalwata mana, Ubangiji Allah ya buɗa mana. Allah, wannan Ramadan da muke yi da kuma wannan goma da muka doso ta ƙarshe, ya Allah ka karɓa mana, ka kuma nuna mana ita da rai da lafiya. A innaka antas sami'un qaribun mujibud da'awat. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.